Shi wannan Musailama mutumin garin Yamama nan ne, an gane ko, a ƙasar Yaman take. To shi wannan yaro, mutanen Yamama sai suka zo, sun zo sun samu sun yi aikin hajji tare da ma'aiki Allah, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, hajji na da ake cewa hijjatul wada'i din, hajji da manzo Allah yi na ban kwana. To sun zo tare da yaro, a ranar aka haife shi, su suna wurin, sai aka zo da shi wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa yu'rafu, hadisin yayi suna, kowa da an ce hadisu mubarakul yamama ko kuma a ce hadisu sha suna, shine kowa ya san me ake nufi.
بحديث. اسم راويه.
Rawihi shine wanda ya rawaito hadisin, shi sha suna din.
وفيه
Ga yadda hadisin yake.
فقال له النبي صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ma wannan ƙaramin yaron,
صدقت بارك الله فيك.
mu koma baya. Sai shi yaron da aka zo da shi a ran da aka haife shi, ba ki ce masa, sai ya ce masa, Maki sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, faqala lahu barakallahu fika, wato kai wane ne ni? Sai yaro ya ce anta rasulullah. Sai ma'aiki ya ce sadaqata, kayi gaskiya, barakallahu fika, Allah ya maka albarka. Ran da aka haife shi, to kaga jariri ya yi magana. Wannan kuma shi ma har yanzu ai ba zai zama garibi ba. Ai wata rana amin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Abbas, amin ma'aiki, ɗan uwan mahaifin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ra'aytuka fil mahdi tunadil qamara, na ganka kana jariri a tsumma, a shimfiɗan da ake ɗaukan jariri, na ga kana magana da wata. Shi ya faɗa. Kaga lokacin musulunci bai zo ba. Sai ma'aiki ya bashi amsa, fa innahu, ya ce mashi ra'aituka fil mahdi tunadil qamara, na ganka kana cikin tsumman, cikin shimfiɗar ɗaukan yara, kana magana da wata. Sai ce fa innahu yukallimuni wa yulhini anil bukai. Ai yana dama na so in yi kuka irin na jarirai da suka yi kuka, sai Allah ya sa wata ya zo ya ta mun wasa yana shigar da ni, ya ɗauke mu hankali yadda ba zan yi kuka ba. A ji suna so baya kuka, don jarirai suna kuka saboda yunwa ne, ko ba haka, ko kuma suna jin bacci. Ba ki bai yi wannan ba, a baya kuka saboda nonon an ga dama a baya, in ba ga dama kuma a riƙe. Eh, ba dole ba ne. A wata ya ce masabai me yasa kuke ɗore? Suka ce mun ga kana yi. Ba ya ce kada ku ƙara yin azumi kuna ɗore ba, ba suna na ba ne. Kowa zai yi azumi ya riƙa cin abinci. Suka ce mun ga kana yi. Sai ce masu to ni irin ku ne, ni da nake kwana gun Allah ya bani in ci ya bani in sha, ko a gunshi kuke kwana? Ka gani? Ai masu nono su riƙe nonon su, in kuma sun bayar su za su amfana. Sai ya ce to wannan yaron da ya magana, sai ba ke ce masa barakallahu fika, shikenan sai ya zama sunan yaron, sai ana ce mashi mubarakul yamama.
ثم إن الغلام لن
Eh, mubarakul yamama.
ثم إن الغلام لن يتكلم بعدها حتى شب.
Kaji don ka sa abin nan mu'jiza ne. Shi wannan yaron bai ƙara magana ba tun ranar, ba an ce mana ran da aka haife shi ba ne, bai sake magana ba sai da ya zama babba, ya tashi da yara suke magana wato daidai. Duka wannan kamar yadda ya zo, ai ba bakon abu ba ne. Ba ma annabin Allah ba, don mahallin shahidi jariri ya yi magana. Ai kuskure ne mutum ya ce annabin Allah ya yi magana da jariri har ya tsaya yana jinjina. Don Allah ina alarammomi ne, me yake faɗa a cikin Alƙur'ani? An gane ko? Lokacin da kissan da ya faru tsakanin Zaliha da mai gidanta, fastaba albaba wa qaddat qamisahu min duburin wa alfa ya sayyida hadal ba qalat ma jazaa'u man arada bi ahlika su'an illa an yujana aw adhabun alim. Qala hiya rawadatni an nafsi. Sai ce mene? Wa shahida shahidun min ahliha in kana qamisuhu qudda min qubulin fa sadaqat wa huwa min al-kazibin wa in kana qudda min duburin fa kazabat wa huwa min as-sadiqin. Jariri ne na ƴaƴan ƴan uwanta, ƙaramin yaro irin wa'inda ƴan uwa ita ba ta da haihuwa. Shi yasa lokacin da shi wazirin Masar ya mallaki Annabi Yusuf a matsayin bawa, ya ce mata to ki riƙe shi zai mana amfani. Eh, a sa'an nan tashi zahu walada, ko ba haka ya ce ba, za mu riƙe shi a matsayin ɗa zai mana amfani. Shi kenan kaga lokacin ba hana ka riƙe ɗan wani ya zama.